Bismillahirrahmanirrahim. Barkanku da shigowa cikin channel ɗina mai suna Aminiya TV. Mai sauraro, kada ku manta da ku danna subscribe, ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing. Da haka ne zai ƙara min ƙarfin gwiwan cewa da kawo muku shirye-shirye masu daɗin gaske. A kasance tare da mu har ƙarshen wannan littafin mai suna Soyayya ta Kuɗi Shirme Ce kashi na 14. Sauraro, kada fa ku manta mun tsaya inda abokanan Aminu suke sauraron sa. Gaskiya ne babba, wannan shi ake kira da suna soyayyar Aminu da Amina. Abokaina, wallahi tunda na haɗu da Amina ban san gidansu ba, sai dai ita ta dinga zuwa wajena hira, amma ba ni na je ba. Kuma ta ce min yayanta Hafiz ya hana ta hira da wani saurayi. Sannan kuma kafin a kwantar da Amina a gadon asibiti, kullum ta zo wajena sai na ganta tana tunanin wani abu, wani lokacin ma har kuka take yi. Kuma na tambaye ta, ta ce min ba komai. Gwara ma yau da muka je ta ce min za ta faɗa min abin da ke damunta, amma fa sai ta samu sauƙi za ta faɗa min. Kun san abin da ya sa muka dawo yanzu? Aminu, sai ka faɗa. To wallahi bana bin wani bashin rantsuwa, ce min ta yi na yi sauri na tafi saboda yayanta yana nan zuwa. To abokaina, waye wannan yayan nata? Kun ga daga ji Amina ba ta da gaskiya. Ina tsammani ko saurayinta ne ko kuma dai wani abu daban. To kun ji abin da yake damuna. Don a yanzu ka tambaye ni menene ne daɗin soyayya, to wallahi ban sani ba. Don haka ina neman shawarar ku akan wannan abin. Sai suka yi ajiyar zuciya. Sai Sha'ab ya ce, gaskiya abokina, ni abin da nake gani za ka yi a nan shine ka bari ta samu lafiyar kamar yadda ta furta ma ɗazu da muka je. Don a tawa shawarar haka zai fi kyau. Gaskiya ne abin da Sha'ab ya faɗa. Aminu, ka bari ta samu lafiyar, in ya so ta faɗa ma. Mu dai za mu ci gaba da sa ka addu'a Allah ya fitar da ku daga cikin wannan halin. To Aminu, za mu koma. Ai na ji kamar ta ce gobe ka je. To sai ka shirya ka tafi. Kuma ka ce muna gaida ta. Sai an jima. Bayan tafiyar abokan Aminu, shi ma Aminu ya shiga cikin gidansu. To iyalina, kun ji yadda ta kasance tsakanin Aminu da Amina kuma sauran abokansa. Don haka gobe in Allah ya yarda za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni dai fata na a nan ku zama masu yi wa kanku adalci. Sai da safe. Washe gari da misalin ƙarfe 5 na yamma Aminu ya nufi asibiti don duba jikin masoyiyar tasa Amina. Wuri ya samu a gefe gadon da take kwance ya zauna. Lokaci guda kuma ya tsaya da ganinsa akan kyakkyawar fuskarta. Ya jikin naki, Amina? Da sauƙi, ta ce da shi fuskar ta ɗauke da murmushi. Baba da Sha'ib suna yi miki sannu. Ina amsawa Aminu, ka ce ina gaishe su. Za su ji Amina. Wai tafiya na ga kina rantsa ido. Cikina ne yake murɗa min. Amina, baki ci komai ba ko? Wallahi bana sha'awar komai Aminu, amma na sha magani. Haba Amina, haka zaki daure ki ci wani abu ko maganin zai miki amfani. Dama ga yogurt na taho miki da shi, daure ki sha. A hankali yake bata tana karɓa cikin shagwaɓa har sai da ya ishe ta. Gabanta ne ya yi mummunar faɗuwa. Mai zai faru? Hafiz ne a tsaye a bakin ƙofa, idanunsu sun kaɗe sun yi jajar. Kash, mai sauraro, ku biyo ni mu haɗu a Soyayya ta Kuɗi kashi na biyu don jin yadda za ta kasance. Mai zai faru da Amina in yayanta Hafiz ya shigo ya ganta da Aminu? Mai Hafiz zai gaya wa Aminu? Amina za ta yarda ta faɗa wa Aminu irin halin da take ciki ko kuma ba za ta faɗa mai ba? Wai shin Dr. Anas zai bayyana wa Amina soyayyar da yake mata? To ya za ta kaya tsakanin Amina da Alhaji Baffa, mutumin da bata taɓa ganinsa ba? In Amina ta faɗa wa Aminu a irin halin da take ciki, Aminu zai tausaya mata? Zai yarda ta ci gaba da zuwa wajenta? To, waye wanda Amina za ta aura a cikin mutum biyun nan, Aminu ko Alhaji Baffa?
Nan za mu kasance a littafi biyu, so ku kasance tare da mu a kowane lokaci za mu iya saka littafi na biyu. Abin da ke tafe shine ba a ƙarasa ba, amma kafin nan za mu kawo muku littafin Turanci, wato novel kenan, story book, insha Allah. So ga masu neman ƙarin bayani za su iya magana. Kar fa ku manta ku yi subscribe, ku yi like, ku yi comment. Ina godiya.